To sai labarin duniya da ɗumi su.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Iran ta kaddamar da rijiyar haƙar gas a cikin ruwa sashe na 11 na Fars ta Kudu na kuma ƙarshe. A karon farko ƙwararrun likitoci a nan ƙasar Iran sun sake haɗa kan mutum da wuyarsa bayan an yanke shi. An fara jayayya dangane da ƙudurin da ƙasar Faransa take da shi na haramta a baya ga musulmi a makarantun gwamnatin ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasar Iran Sayyid Ibrahim Ra'isi ya ƙaddamar da sashe na ƙarshe na haƙar iskar gas a cikin ruwan tekun Farisa, sashe na 11, a yau Litinin, bayan jinkiri na kimanin shekaru 20 saboda takunkuman da ƙasashen yamma suka ɗora wa ƙasar. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto ministan man fetur da gas na ƙasar Iran, wanda yake tare da shugaban Ra'isi a bikin ƙaddamar da sashen, yana cewa ƙwararru kuma masana a fannin haƙar rijiyoyin mai da gas na cikin gida ne suka sami nasarar kammala aikin gina sashi na 11 wanda ke kan iyaka da ƙasar Qatar a cikin tekun Farisa. Jabbar Auji, ministan man fetur da iskar gas na ƙasar Iran, ya ƙara da cewa ƙasar Iran ta sami ribar dala Amurka miliyan 800 saboda gina wa'annan rijiyoyi tare da amfani da ƙwararru na cikin gida. Labarin ya kara da cewa kafin haka dai gwamnatocin ƙasar Iran da suka shuɗe sun kulla yarjejeniyoyin haƙar wa'annan rijiyoyi da kamfanin man fetur na Total na ƙasar Faransa har sau biyu da wani kamfanin ƙasar China, amma duk sun kasa aiwatar da ayyukan saboda takunkuman da Amurka ta ɗora wa ƙasar. Ministan ya kara da cewa sashi na 11 na rijiyoyin haƙar gas wanda ake kira Kudancin Fars shine aikin iskar gas na cikin ruwa mafi girma a duniya, kuma dukkanin kayan aiki daga ciki hadda damdamalin karafuna na rijiyoyin wa'anda nauyinsu ya kai ton 3,200 duk an gina su ne a cikin gida. A karon farko likitoci a ƙasar Iran sun sami nasarar sake haɗa kan wani matashi ɗan shekara 28 da wuyarsa bayan da aka yanke dukkanin jijiyoyin wuyar hadda na jini da makokoro da wuƙa, amma lakarsa da ya haɗa kai da jikinsa ba su ji wani rauni ba. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta yi hira ta musamman da Dr. Sam Zeratian Nejad Davani, shugaban tawagar likitocin da suka yi aikin, ya kuma bayyana cewa sun yi aikin sun kammala cikin nasara. Na matashin ya koma kamar yadda yake, yana magana, yana ji raɗau, yana cin abinci da sauran ayyukansa. Dr. Davani ya ƙara da cewa a saninsa wannan shine karon farko da aka taɓa yin irin wannan aiki a ƙasar Iran tare da samun nasarar tashin marasa lafiya ba tare da matsaloli ba. Ya ce an yi irin wannan ayyuka a wasu ƙasashen Asiya ba, amma bayan aikin tiyatar marasa lafiyan bai koma kamar yadda yake a da ba. Likitan ya ƙara da cewa an yanka makokoro da jijiyoyin da suke ɗaukar jini zuwa kai gaba ɗayansu a lokacin da aka kawo masu marasa lafiya. Don haka aiki na farko da suka yi shine samar da jini daga waje wanda yake kaiwa zuwa ga ƙwaƙwalwa da sauri don kada kwakwalwan ya mutu, tare da hada jijiyoyin wuya da injin famfon jini daga waje. Sannan a hankali likitocin suka kammala sauran ayyuka. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Wata kotu a ƙasar Pakistan ta yi watsi da ƙarar da gwamnatin tarayyar ƙasar ta shigar kan tsohon firaministan ƙasar Imran Khan, ɗan shekara 70 a duniya, wanda a halin yanzu yake cin kaso na tsawon shekaru 3 saboda laifin cin hanci da rashawa. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta bayyana cewa gwamnatin tarayyar ƙasar ta Pakistan ta shigar da ƙara a gaban wata kotu a garin Quetta, babban birnin lardin Sistan Baluchistan, a cikin watan Maris da ya gabata, inda take tuhumar tsohon firaministan da ingiza mutane su yi wa gwamnati bore. Amma bayan ɗaukaka ƙara da lauyoyin firaministan suka yi, Kotun ta yi watsi da karar ta kuma kori karar saboda gwamnatin tarayyar ta kasa gabatar da isassun shaidu na cewa tsohon firaministan ya yi haka a wasu daga cikin jawabansa, kamar yadda karar ta faɗa. Shugaban lauyoyin Imran Khan, Na'im Panjutha, ta rubuta a cikin shafinta na Twitter bayan da kotu ta sallami karar kan cewa godiya ta tabbata ga Allah, an kori karar daga wannan kotun. Wasu masana dai suna ganin gwamnatin ƙasar Amurka ce ta sa tsohon firaministan a gaba bayan da ya ƙi biyayya a gare ta a cikin al'amura da dama, daga ciki har da yaƙin da take fafatawa da ƙasar Rasha a ƙasar Ukraine. Gwamnatin ƙasar Faransa ta ba da sanarwar cewa za ta samar da doka wacce za ta hana 'yan makaranta sanya a baya wanda wasu musulmi suke sawa a makarantun gwamnatin ƙasar. Jaridar Daily Trust ta Najeriya ta bayyana cewa kafin haka dai gwamnatin ƙasar ta Faransa ta hana 'yan makaranta sanya hijabi mai rufe gashi a makarantun ƙasar, sannan ta hana sanya duk wani kyalle wanda yake rufe fuska a makarantu. Labarin ya kara da cewa ministan ilimi na ƙasar, Gabriel Attal, ya bayyana cewa a shekaran karatu mai zuwa gwamnatin ƙasar za ta hana 'yan makaranta sanya duk wani abu wanda zai sa gane addinin dan makaranta a aji, daga ciki hadda a baya wanda wasu mata musulmi suke sanyawa. Ƙasar Faransa dai tana da musulmi kimani miliyan 5, kuma babban ƙungiyar musulmi ta ƙasar, The French Council of Muslim Faith wato CFCM, ta ce sanya kaya ba alama ce ta addini ba, don haka bata ga dalilin da ya sa gwamnatin ƙasar Faransa za ta ɗauki wannan matakin ba. A shekara ta 2004 gwamnatin Faransa ta haramta sanya hijabi mai rufe gashi, sannan a shekara ta 2010 kuma ta hana sanya kyallen rufe fuska ga mata musulmi a makarantun ƙasar. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.